Allah ya shirya. A kunna. Kunne take? A kashe a kunna. Kin bata mic ɗin? Mic ɗin na wajenta? Eh, an kawo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Echo ɗin za su ce su rufe echo. Echo a rufe.
A yau muna Litinin 26 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 168 a cikin surat Ali Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Mun ji a yanda munafukai suka yi ƙoƙari don su karya yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin babba daga cikinsu a wanda ya shahara ɗan Salula. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala bai ba su sa'a ba saboda rufin asiri da sutura ta musulunci, har ya kasance a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu wani daga ciki yake gaya masu ku dawo saboda kun ibi sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa. Shi yana ganin cewa ko tsorata ne suka yi suka tafi, amma sun tafi ne da niyyar karya yaƙi. Saboda haka ya ce ko da sun dawo ba za su yi yaƙin ba, su dai dawo don su ƙara yawan musulmi a ga sun ƙara yawa saboda kafirai su tsorata, ko kuma su su kiyaye alfarmansu da alfarman iyalansu saboda amsan yaƙi da suka yi. Saboda haka sai ya kasance yana cewa law na'lamu qitalan lattaba'nakum. To sai Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Abinda suke faɗa ɗin nan a wannan lokaci sun fi kusa da kafirci akan imani. Saboda haka dabarar da suke gani cewa zama gida zai hana a mutu ko kuma zuwa yaƙi shi ke sa a mutu, ba haka ba ne ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya fayyace allazina qalu li ikhwanihim, su ne wanda suke ce ma ƴan uwansu ɗin nan law da'una ma qutilu, da kun yi biyayya a gare mu da muka ce kar ku je, kar ku halarci yaƙin nan, ma'ana munafukai. To lalle da ba a kashe ku ba da aka ce daga wane yayi shahada an kashe wane an kashe wane. To shine suke faɗa inda a ce sun bi su To da ba a kashe su ba. Qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wata'ala ya ce to in gaske ne zama gida yana hana mutuwa, to saboda haka ku tura mutuwar daga kanku in dai gaske ne rishin zuwa yaƙi shine yake sa a tattala rai don kar ya mutu. Saboda haka ba haka ba ne ba. Allah ta'ala yana cewa likulli ummati najal idza jaa ajaluha fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowane jama'a ko kowace rai idan har lokacinta yayi na mutuwa, to sakan ɗaya ko wata sa'a wadda bata kai ma sakan ba, ba za a ƙara mata ba. Haka kuma abinda wace wata sa'a wanda za a jinkirta ko a gaggautar da ita, duka Allah ba zai ko ɗaya ba. Babu ragi babu ƙari, abinda ya zo daga rubutun Allah, Allah zai zartar da hukuncinsa. Yana cewa aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda mutum yake to lallai mutuwa za ta riske shi, ba zai kasance ya guje wa mutuwa ba saboda wata dabarar shi ko kuma a wani ƙoƙari nashi. Don haka a wannan faɗa ce ta munafukai da suke faɗin law ada'una ma qutilu. Su muminai sun sakankance cewa abinda Allah ta'ala ya faɗa, duk abinda suka samu idan sun yi shahada a filin yaƙi alhamdulillahi, in ma suka dawo bayan an kammala yaƙi suka yi nasara suka yi ganima, duka dai abubuwa guda biyu masu kyau suke samu. Cewa hal natarabbasu bikum illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin indi aw bi aidina. Su musulmi a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya su ne wanda suke ganin cewa duk abin da ya same su a filin yaƙi to ɗaya daga cikin abu mai kyau ne guda biyu. Amma su waɗanda ba haka ba, duk abin da ya riske su ko dai a masu azaba a duniya ta hanyar musulmi, ko kuma in sun je wurin Allah saboda munafunci da kafircin su, Allah ya azabtar da su. Allah ya tsare mu, mutuwar mu ta zo kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Allah subhanahu wata'ala ya tsawatar cewa maganan da suke faɗa akan shuhada'u wanda suka yi shahada a filin yaƙin nan da suka ƙi zuwa, to lallai Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku yi zaton wa'inda aka kashe su akan tafarkin Allah su matattu ne. A'a, ko a zuciyarka kar kai tsammani sun mutu. A'a, bal ahya'un, Allah ya ce su rayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, suna gurin Allah suna cin arzikinsu. Saboda haka dukkan mutanen da suka yi shahada a filin yaƙi baki ɗaya ma ba a ce a yi masu wanka ba, bare a yi musu sallah. Kai tsaye a halaran mumini da ya yi imani su rayayyu ne, wanda ba haka ba ne ba zai ga cewa gawawwaki ne, sun tafi dai daga wata halara zuwa wata halara, amma su a wurin Allah rayayyu ne, kuma Allah yana azurta su tun a wannan lokaci. To don haka Allah subhanahu wata'ala irin wannan fifiko da falala da ya faɗi ta shahidai ya tsawatar kada a yi tsammanin cewa su matattu ne, kamar yanda munafukai suke riyawa cewa ai an kashe su saboda da sun bi su sun yi biyayya a gare su na cewa kar su fita filin yaƙi da ba su mutu ba. To Allah ya ce masu in har rashin yaƙi zai hana mutuwa, to su su zauna su hana ma kansu mutuwar su dawwama, haka kuma ba zai yiwu ba. Allah ya tsare imanin mu bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Farihina bima atahum Allahu min fadlihi, su ƴan aljannan nan ko su shahidan nan da Allah ya ce kar a zaton sun mutu, to suna nan fa a rayuwan da Allah ya aje su suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na daga falalarsa. Wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, sannan kuma suna bushara ga wa'inda ba su riske su ba wanda za su zo bayan su, cewa wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa kar su ji tsoro, kar su ji baƙin ciki. Daga ciki lokacin da wasu sahabbai suka riski wani bawan Allah a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nema ina sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi shahada. To shikenan suna isowa suka riske shi kwance, ya ce ku gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gani nan kun same ni a cikin wanda suka yi shahada, saboda haka ina sanan maku da cewa lallai mun gode, mun gode da aikowar da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, amma lallai ku sani matuƙar ɗayan ku yana da rai ƙaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku sani ba ku da hujja a gurin Allah. To kaga shahidi ne yake magana da mutanen da suke tsaitsaye a cikin duniya. Tun daga nan an ga wannan aya. Sannan kuma akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yanke hukunci a kan shi, a wanda aka faɗi cewa ga abubuwan da ya baro a gida, ga wuraren da ya faɗa lokacin da wani ya sace wani abu daga cikin kayan ganima. Shi ma a lokacin bayan an gama yaƙi ne aka samu wannan labari. Saboda haka su waɗanda suke ‘yan aljanna ko kuma waɗanda suka yi shahada a filin yaƙi, to suna bishara ma wa waɗanda ba su zo ba cewa kar su ji baƙin ciki, kar su ji damuwa, ba za su samu tsoro ko baƙin ciki ba saboda mutuwarsu, ma'ana ciratarsu daga duniya zuwa ga muƙamin da Allah zai aje su. A wata aya tana cewa a cikin surat Yasin, a ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ina ma mutane sun san halin da muke ciki, irin gafara da Allah ya mamu ya sanya mu a cikin waɗanda yake karramawa. To saboda haka a rayuwan barzaku ko in an je a tashin alƙiyama, ahalin da suka samu shiga aljanna a cikin hikima ta Allah suna magana da ƴan wuta a cikin aminci. Wannan ya ba da a mu'ujiza ta Alƙur'ani ta hasken cewa za a iya samun lokaci irin wannan da muke ciki da ake amfani da waya. Idan har a ce kana kallon mutum ko maƙwabcinka yana cikin gobara, lallai ai in za ka yi magana da shi baka da natsuwa, baka da kwanciyar hankali. Amma yanda aka ce ga ƴan wuta suna magana da ƴan aljanna hankalinsu kwance, to sirri ne na waya da mu'ujiza Alƙur'ani ta zo da shi. Wana dai ashabul jannati ashabun neri, wana dai ashabun neri ashabul jannati, wana dai ashabul arafi, duka kowa na inda yake. Sannan kuma da yanayin da Allah ya sanya a wannan mu'ujiza ta Alƙur'ani ta wayar da wata karama ita ma wadda za a ga abin da yake nesa a kusa a cikin aminci. Ga ya can faɗala a far'ehu fi sawa'il jahim, lokacin da 'yan aljanna suka nemi ganin wani wanda suke son su gan shi ba su gan shi a aljanna ba, to shikenan sai a buɗa masu kamar yanzu yanda ake buɗe bidiyo ko a waya ko a bidiyo call, to sai a buɗa a gani a kana can wani wuri mai nisa, shi ma yana wani wuri mai nisa, amma za ka gan shi ka yi magana da shi kana cikin natsuwa, kana cikin aminci.
Ko kuma a ce su halin da suke ciki, kamar wasu ƙasashe da suke shiga cikin tashin hankali na ko girgizar ƙasa ko abin da ya kama da haka, kaga in kusa da kai ne kai ma baka da natsuwa, amma sai kaga ga su can inda suke ana ɗaukar hotuna ana ba da labarai. Duka wannan mu'ujiza ce ta Alƙur'ani ta haska yadda za a yi wa'innan na'urori, sannan kuma karama ce ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kawo wannan horewai. Sannan kuma mumini ya ƙara samun yaƙini, duk abin da aka ce maka Allah ya yi kaza, to ka ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ka sallama. Ya wuce hankalinka, ya wuce iliminka, ya wuce tunaninka. Wani sirri ne daga Allah da yake sanar da wa'inda ya so. Saboda haka 'yan aljanna ko wa'inda suka samu rabo wurin Allah suna bishara wa mutanen kirki. Wasu a nan duniya za a nuna masu a cikin mafarki cewa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ru'ya salihuna haqqun, mafarkin mutanen kirki gaskiya ne. To wasu zaka ga bayin Allah ne na ƙwarai an yi mafarki da su suna bushara ga wasu ko kuma suna gargaɗi ga wasu akan wani abu, kuma cikin ikon Allah sai ka bibiya ka ga al'amarin ya tabbata. Duka wannan al'amari ne na Allah baki ɗaya a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Yastabshiruna suna can suna cikin bishara, suna farin ciki, suna jin daɗi, bi ni'matin min Allahi, da ni'ima da wadda ta zo musu daga wurin Allah, wa fadalin, da falalan da Allah ya musu. Yastabshiruna bi ni'matin min fadalin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma lallai Allah subhanahu wata'ala baya tozarta ladan muminai. Saboda haka in dai ka yi imani da Allah ka sallama mashi, to duk aikin da ka yi a bisa koyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko umarninsa ko abin da yake sunnarsa ce daga cikin sunnoni, to lallai da ikhlasin ka Allah zai saka maka. Musamman a wanda ya tafi tun lokacin da mutum zai bar duniya, kamar yadda ayoyi da yawa suka zo a Ƙur'ani, innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suka tabbatar da Allah shine ubangijinsu kuma suka tsayu akan haka, to su duniya da lahira ba su da baƙin ciki, ba su da tsoro. Haka kuma lokacin da za su koma ga Allah, yanda Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin irin yanda za a ɗauki rayukansu, muminai na gaskiya kenan. Innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lokacin da za a karɓi rayuwarsu, saboda su mutanen kirki ne, Allah subhanahu wata'ala zai saukar da mala'iku a cikin kyawawan siffofi da kyakkyawan sura, sannan za su yi musu magana da kyakkyawan murya ta girmamawa da kuma karramawa da faranta rai, cewa Allah takhafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki, tsoron rabuwarku da duniya ko tsoron rabuwarku da waɗanda kuke tare da su na iyalanku da ƴaƴayenku, duka wannan baku da shi. Mala'iku za su zo suna ɗebe masu kewa, suna nuna masu irin alkhairan da Allah ya tanada masu a aljanna tun a wannan guri. Don haka sai ka riska da yawa wasu sun tadda haka, sai ka ga mamaci yana cikin hali na rashin lafiya, amma daidai lokacin da zai tafi yana cikin bayin Allah salihai, to sai ka ga an ce ai ya samu sauƙi, ko kuma ka ji an ce ai bacci ma ya ɗauke shi. Jim kaɗan sai ka ga ya buɗe ido yana farin ciki, yana sallama, yana wasiya wanda Allah ya bashi iko. Wani kuma yana sallama cewa to lallai wannan rashin lafiya fa ba za a tashi ba, saboda haka a yi kaza, a yi kaza, mu alhamdulillahi. Sai ka ga daga ƙarshe ya yi kalmar shahada, Sai a ji shiru, a ga kamar mutum yana farin ciki, fuskar shi ta cika da wani irin haske. To da yawa wasu waɗanda suka tashi a waɗanda suka tafi, to an riski irin waɗannan alamomin tare da su. Kaga tabbacin aya Alƙur'ani da ta faɗa cewa ana zuwa Allah yana aiko da mala'iku suna zuwa su ɗebe masu kewa, su janye masu duk wata damuwa da za su shiga saboda barin duniya, da kuma kwantar musu da hankali da nutsuwa zuwa ga inda za su shiga, shine rayuwa ta barzahu. To saboda haka wa'innan bayin Allah, musamman waɗanda suka yi shahada, to su kai tsaye ma suna bushara ga ƴan uwansu. Kuma Allah subhanahu wata'ala duk yadda ka aikatar da aikin alkhairi, cewa inna Allaha la yudhi'u ajral mu'minin, Allah baya tozartar da ladar muminai. Kamar lokacin da aka canza alƙibla, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin wasu daga cikinsu sun riga sun koma ga Allah. To don haka sai suke tambaya, to yaya hukuncin su waɗanda suka riga suka tafi kafin sauya alƙibla? Allah ya ce ai lallai shi Allah baya tozarta ladan muminai. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Alladhina stajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum alqarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Wa'innan keɓantattun bayin Allah da Allah yake magana a kansu, wanda suka yi zama alladhina stajabu lillahi wa rasuli, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma asabahum alqarh, bayan raununnuka sun same su da ciwuka a jikinsu. Lilladhina nasajabu allazina stajabu lillahi wa rasulihi ba'da ma asabahum alqarh lilladhina ahsanu minhum, lalle wanda suka kyautata daga cikin su, wattaqau, suka ji tsoron Allah, ajrun azim, suna da wata irin lada mai girma. Wannan ya faru bayan an gama yaƙi, an kwana a da wa'incan yaƙin da aka gabatar. To shine sai wasu wa'incan mutanen kafiran da aka yaƙa an kora su sun tafi. To shine sai suke tunanin cewa kai su ɗinnan fa kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su ɗauka cewa tsoro suka ji. A shugabansu a wannan lokacin shine Abu Sufyan. Sai suka ce bari su dawo lallai su tabbatar masu da cewa ba tsoro suka ji ba, ba kuma karya su aka yi ba. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun koma, sai Allah ya saka mashi wannan tunanin a wa'innan mutanen fa kar su tsammani tsorata aka yi aka ƙyale su, kamata yayi a koma a bi diddiki kowa ya gane a matsayin kowa. Saboda haka wanda suka je jiya sun sha raununnuka da sauransu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masu gobe ma za a koma. To don haka masu ƙarfin imanin gaske ne suka shirya aka koma aka tafi wannan yaƙi na wan shekare wanda aka ce a je a ci gaba a kasuwar Badar kenan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, ya ce su ne waɗanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan suna da raununnuka da ciwuka a jikinsu. Allah ya ce to lalle wanda suka yi wannan kyautatawa Allah ya tanada musu lada mai girma a wajensa. Allah ya ƙara mana son su da girmama su. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine yanda komawa ta kasance, A shi Abu Sufyana ya ga cewa to ga yanda aka yi za a dawo fa a ƙara karawa. To sai ya haɗu da wani daga cikin mutanensa, Nu'aimu. Shi Nu'aimu ya kasance a mutum ne mai zaƙin baki, ɗan siyasa sosai, ɗan leƙen asiri. Idan ya san me ake ciki tsakanin al'ummar musulmi da kafirai, to zai je ya leƙo wane shiri aka yi, wane tanadi aka yi akan yaƙi. Saboda haka sai ya haɗu da shi, suka ƙulla yarjejeniya za a ba shi wasu raƙuma masu yawa, ya je ya tsorata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ganin cewa in aka dawo yaƙin nan a daidai lokacin suna cikin halin yunwa, babu wadataccen abinci, saboda haka ba su da isasshen ƙarfin da za su fito a gwabza yaƙi. Kuma suna ganin shi yana ganin abun kunya ne a ce an yi alƙawari za a koma yaƙi, a ce an fasa ka a ce sun ji kunya. To saboda haka sai ya hayi wannan Nu'aimu bin Mas'ud ya je ya tsorata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa akan wannan tafiya da za a yi, da nufin cewa kar su fito, shikenan su ma ba sun fito, sai sun fito ba. To inda za a gwabza yaƙi shine a kasuwar Badar, wadda ita ce a wannan zamanin kasuwar duniyar su, wadda duk shekara suke zama ana cin kasuwa kwana 8. To don haka a wannan bawan Allah Nu'aimu ya tafi ya riski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake tsorata su cewa kai, ai kun ga tanadin da mutanen Makka suka yi, ai sun yi mummunan shiri, sun yi mummunan tanadi don saboda su karya ku. To Allah da rahamar shi sai ya jefa musu ƙarfin zuciya da ƙarfin tawakkali ga Allah. Ana faɗi masu magana da za ta tsorata su, sai suka ce to ai mu Allah ya isan mana, su in suna da makamai, suna da takubba, suna da jama'a, to mu muna da Allah, Allah ya ishe mu. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ma'ana Allah ya isan mu, madalla da madogara ya zamo Allah. Saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamunta cewa wanda duk yake jin tsoro ko yake cikin wani hali na tashin hankali ko wani tsoro, to ya lazimci karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, to Allah zai yaye mashi, Allah zai tsare shi. Kamar yanda muka ga Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da kafiransa suka jefa shi a cikin wuta, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo don ya taimake shi, yana tambayar shi ko akwai wata buƙata, ya ce amma ilaika fala, ya ce wurinka ban da wata buƙata. Sai ce a'a gurin Allah. Sai ce ai ilmuhu bi hali awsa'u min su'ali, ya ce ai sanin sa da halina ya wadatu daga tambayata ko daga roƙona. Don haka sai ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. To don haka a faɗin wannan kalma sai Allah ya ishe masa, aka ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ma wutan maza maza kar ta ƙona Annabi Ibrahim, ta zamo sanyi sanyi kuma na aminci ba wanda zai cutar ba. To haka ma duk wanda ya fuskanci wani abu na tashin hankali ko wani abu na tsoro, in ya lazimci karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, musamman yanda Shehu radiyallahu anhu ya ba da adadin 450 na haruffanta, to insha Allahu rabbi abin da duk kake nema na aminci da jin daɗi da zaman lafiya da samun ni'ima, to Allah zai lamunce maka shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya tsare mu daga dukkan sharrorin da muke tsoro a ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan tsoratarwa da ya yi wa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ƙara musu ƙwarin gwiwa na faɗin cewa to ai ba makamai ne da yawa ke yaƙi ba, ba kuma yawan jama'a ne ke kawo nasara a yaƙi ba, a'a cin nasara a hannun Allah yake. Saboda haka mu Allah ya isan mamu akan abin da duk muke nema cikin wannan tafiyan yaƙi. To don haka da ya taho kuma Allah da rahamar shi sai Allah ya sanya masa wani sirri, ya samu imani ya musulunta. Sai ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya riga ya isar da wannan saƙo, sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ni fa yanzu na shiga addininka amma ba wanda ya sani daga ni sai kai. Akwai wani aiki da zan maka a cikin wannan sha'ani?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi na'am. Ya ce to akan maganan yaƙin nan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alharbu khud'atun, shi yaƙi dama ɗan yaudara ne, saboda haka ba a gaya ma magabta ga iya shirin da aka yi, kuma ba a sanar da su sirrin da ke cikin yaƙi. Don haka sai ya nemi lamuni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da zai faɗa a yi mishi lamuni don ya je ya firgita kafirancan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce mashi, ya koma gurinsu, sai yake cewa to wai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna can sun yi shiri, su ba san cewa ya riga ya sallama ya miƙa wuya ya shiga musulunci ba. To don haka halin shi dai da suka sani na leƙen asiri da kuma a tsorata abokan gaba shi suka sani. Sai ya gaya masa cewa ai suna can sun yi tanadi, amma wace shawara kuke gani? Sai suka ce to ka ba mu shawara. Sai ce to yadda za a yi, ku je wurin Yahudawan nan, ku je ku ce masu su ba ku hayar sojoji kaman 40, ko in ba a samu 40 ba aƙalla a samu sojoji 12. Idan kuka karɓo su sai su zo su ƙara muku yawa inda za ku samu ƙarin makamai ku ci nasara akan sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka ji daɗi, suka yi tsalle, suka yi murna. Shikenan sai ya koma kuma gurin Yahudawa, sai ya gaya masu to kun san tanadin da wa'incan mutanen kau suke muku? Ai tanadin da suke yi suna nan za su zo su lallaɓe ku saboda su karya ku in an tashi yaƙi da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za su karɓi a sojoji 40 ko sojoji 12. Idan suka karɓa za su je su yayyanka su su ba da su fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ya wuce ya tafi. Suna zuwa suka roƙi alfarma ƙarin sojoji, sai to ai dama mu mun san shirin da kuka yi, shirin ku mu ba ku ku ba da su fansa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ba za a yi haka ba. Daga nan sai kawai gwiwayensu suka kare, suka tsorata, suka kasa zuwa filin yaƙin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka tattara suka tafi a wannan fili na Badar. Suka je ya zamana su wa'incan mutane ba su je ba, suka ci kasuwarsu cikin sauƙi, suka sassayi abubuwan da za su saya cikin sauƙi da linkin linkin ribobi, sannan kuma suka saro kayayyakin da za su tafi garinsu da shi, wanda za su je in sun je can ma za su samu alkhairai na ribobi da yawa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari fanqalabu. Bismillah.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin 'alal wallahu zu fadlin azim. Cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun je sun yi cinikayyar su, sun yi saye da sayarwar su, sun saro abubuwa masu sauƙi wanda za su je gida su saida su samu ribobi masu yawa. Saboda haka Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai suka dawo da ni'ima daga wurin Allah da falala, lam yamsashum su'un, babu wani mummunan abu da ya shafe su na jin rauni ko tashin hankali na yaƙi. Wattaba'u ridwanallah, saboda sun bi yardan Allah a cikin amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin nuna damuwa ko kuma rashin nuna cewa gajiyawarsu saboda raununnukan da suka riga suka ji. Wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim, lalle Allah ta'ala ma'abujin falala ne mai girma, da hikimarsa ne aka samu wannan. Saboda haka shi jarabta ta Allah ta ko'ina in yi ma mumini, to daga ya sallama sai Allah subhanahu wata'ala ya janye abin da yake tunani sai ya kawo mishi alkhairi a mamadin wannan. Kun ga an dawo jiya an ji jiki kuma an ce yau a koma. Sallama wannan da suka yi, Allah subhanahu wata'ala duka ya kawo wannan hukunci da Hikimomi wanda su kafiran suka ma kasa zuwa a filin wannan kasuwa, ba su je ba ballantana a yaƙin, sannan kuma suka samu falala da yawa. Haka kuma shi ma in muka duba a Annabi Ibrahim alaihi salam, jarabtar da Allah ya mashi ta yanka ɗansa Annabi Isma'ilu alaihi salam, bayan ya sallama, ita mahaifiyar shi ta sallama, shi kanshi Annabi Ismail ɗin ya sallama, yana cewa satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri. To Allah ta'ala ya tabbatar da zukatansu sun miƙa wuya ga wannan hukunci na Allah. To sai Allah ta'ala bai yarda a yanka shin ba, sai aka kawo rago daga aljanna aka saita ma Annabi Ibrahim shi a ƙarƙashin umarnin da Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu. Nan da nan da ya yanka, ya buɗe ido sai ya ga ashe ba ɗan shi ne ya yanka ba, rago ne ya yanka. Aka sunnantar da wannan yanka na rago, ya zama duk ranar layya na 10 ga watan Zulhajji sai an yi wannan yanka, saboda wancan gagarumin haƙuri da cin nasarar jarabawa Allah da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam suka yi na wannan jarabta. Saboda haka shi mumini abinda duk ya zo mashi, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayi haƙuri. Da jarabta ta zo, wani abu ya sosa zuciyarka, to maza maza ka dubi cewa daga Allah abin ya zo, kuma shi zai yi maganin abin, ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kai da jarabawa duka bayin Allah ne, saboda haka duka an miƙa lamarin a wurin Allah. To Allah ya mana lamuni, Allah ya yassare mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wataala ya ce wancan, ma'ana wanda ya zo yana faɗin cewa lallai Abu Sufyana da mutanensa sun yi mummunan tanadi na manyan makamai don su halaka musulmi al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce wannan sheɗan ne ya zo don ya tsoratar da mutanensa, domin dama shi sheɗan baya cin nasara ga muminai mutanen kirki, sai dai waɗanda ba haka ba. A wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim, su sheɗanu suna wahayi ne ga mutanensu. Saboda haka yace inna ma zalikum shaytanu, wancan sheɗan ne yukhawifu awliya, a wanda yake tsoratar da jama'ansa. Fala takhafuhum, Allah yana gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana baki ɗayan mu kar mu ji tsoron kowa, duka rundunar sheɗan. Allah ya gaya mana wa inna jundana lahumul galibun, ala inna hizballahi humul muflihun, ala inna hizbash shaytani humul khasirun. To tawagar sheɗan da jama'arsa duka su ne masu hasara, ba za su taɓa cin nasara ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce kar mu ji tsoro, fala takhafuhum, kar mu ji tsoron su, wa khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na ni kaɗai, ni da na halicce ku, ni da nake tasarrufi da kowa da komanku, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minai ne na gaskiya. Allah ya sa mu zama mu'minai na gaskiya, masu tsoron Allah shi kaɗai, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a yuridu Allahu alla shay'a. Komawarsu zuwa ga kafirci ba za ta taɓa cutar da Allah komai ba har abada. Innahum lan yadurru Allah shay'a wala yuhzinka allazina yusari'una fil kufr Innahum lan yadurrullaha shay'a yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. A wannan ya riga ya zartu ne a cikin rubutun ƙudura ta Allah. Ya an ni'imta su dai da ni'imomin da ba su zo da su ba daga garinsu, saboda haka shine yanzu suke masa barazana su da garinsu. To saboda haka bari tanadin da yayi shirin shi duka sai an kore su sun bar garin. Abin da yake faɗa a azu alaikur janal azu min halazal, ma'ana wai a'udhu billahi can bakin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su ne ƙasƙantattu, su kuma su ne masu girma. Saboda haka sai masu girma sun kori ƙasƙantattu, ma'ana 'yan gari sai sun kori baƙi. Allah ya ce ina walillahi izzatu wal rasuli walil mu'minin, babu wani girma sai a wurin Allah, sai a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a wajen muminai. Don haka ba yadda za a yi wannan magana da ya faɗa ta tabbata. Saboda haka har daga nan ne da ɗan shi ya ji, shine ya yi burin cewa ina ma a bashi dama ya kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tausayinsa da rufin asirinsa bai bashi wannan dama ba. Saboda haka yana cewa yaqulu la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-azal wa lillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiqina la yafqahun. To su munafukai su ne kafirai na cikin gida kenan, ba sa fahimtar haka. Allah ya tsare mu. Allah ya ce to wannan komawan da wasu suke yi suna yin ridda, wasu kuma suna miyagun lafuzza wanda yake nuna cewa fuska biyu gare su, ba za su taɓa cutar Allah ba har abada, ba za su cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Illa abin da ya zarta a cikin ƙudurar Allah, ba su da rabo ne a lahira. Yuridullahu Allah ya ja'al lahum hazan fil akhirati kuma walahum azabun azim, za a yi musu azaba mai girma. Allah ya tsare mu.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim. Allah ya ce lallai waɗanda suka sayar da imani suka sayi kafirci, to su ma ba su cuci Allah da komai ba, illa suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a wurin Allah. Su ne waɗanda suke wa ƙarya a cikin musulunci don su samu wani abu a wurin kafirai. Can baya Allah subhanahu wataala yana cewa ulaika alladhina sharaw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Su irin waɗannan mutanen su ne waɗanda suka yi ciniki, suka sayi ɓata, suka sai da shiriya, kuma suka sayi azaba, suka sayar da gafarar Allah. Saboda haka cinikinsu ba zai taɓa riba ba. Allah ya tsare mu. Allah yana gargaɗan mu kada wani abu na duniya wanda ɗan jin daɗin shi ƙyas ne ya ribace ka da kwaɗayi, ka wulaƙantar da girman da Allah ya maka, saboda Allah ya ce walillahi al-izzatu wal rasulihi. Lallai daga girman Allah sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga girman Allah sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma girman muminai. To in mumini ya zama a wajen kwaɗayi na rayuwar duniya ya ƙasƙantar da kanshi, to lallai ya zidda wancan girma da Allah ya bashi kenan. Saboda haka ya yi hasara a duniya, ya yi hasara a lahira in bai tuba ba. Allah ya tsare mu.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Wala yahsibanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yahsibanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. A kada kafirai su yi tsammanin ƙyale sun da muka yi musu talala alheri ne a gare su, a'a, bal huwa sharrun lahum, sai dai wannan abin da aka ƙyale sun talala ne.
Wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Mun jinkirta masu ne don su ƙara yawan zunubi, walahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulaƙanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa abin da yafi alkhairi mutumin da man ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma yake cikin kyautata ayyukansa. Sannan kuma abin da yake mai sharri, mafi sharri shine wanda man ɗala umuruhu wa sa'a amaluhu, wanda rayuwar shi ta tsawaita amma kuma ya ci gaba da munana aiki a wurin Allah. To kaga shi wannan mutuwar shi shine tafi zama alkhairi saɓanin rayuwarsa. To Allah ya ce su waɗanda suka yi kafirai, talalan da aka yi musu na jin daɗi rayuwar duniya ya ishe mu darasi yanda Allah subhanahu wata'ala ya bar Fir'auna ya rayu da lafiya da kuɗi da mulki, amma duka wannan bai hana shi Allah ya azabtar da shi ba. Tun daga nan duniya da ya ji azabar ɗaukar rai sai ya fara kiran a amantu annahu la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Lokacin da ya ji azabar ɗaukar rai ta mutuwa, saboda duk wa'incan girman kan da ya yi har yana cewa ma shine ana rabbukum la'ale, to duka wannan lokacin da za a ɗauki rayuwar shi ya tabbatar da cewa ƙarya yake. Duk girman da yake taƙama da shi da lafiya da kuɗi da mulki ba su amfana mashi komai a wannan lokacin. To saboda shi ma waccan rabon yuridullahu Allah ya ja'ala lahu hazzan fil akhirati, yana cikin wanda Allah bai sanya masa samun rabon lahira ba, sai ya fara cewa amantu annahu la ilaha illallazi amantu bi banu isra'ila, wai na yi imani da wannan ubangijin wanda banu isra'ila suka yi imani da shi. Kaga saboda rashin rabo sai ba a bashi dama ya ce illallahum ba, la ilaha illallazi ya ce. To saboda haka sai Allah ya gaya mashi magana mai zafi, alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, yanzu zaka ce kayi imani bayan ka tattafka sabo ka zama cikin maɓannata. Saboda haka fal yawma najika badanika litakuna liman khalfaka aya. Yanzu Allah ya ce za mu tseratar da jikinka mu bashi don ya zama aya ga waɗanda suke bayanka. To don haka duk yadda mutum zai yi taƙama da wani abu na duniya, to lallai da jinkirin da Allah ya mashi ba ƙoƙarin shi ba ne ba, wani talala ne wanda Allah yake yi mashi a matsayin shi na kafiri. Don haka idan mutum ya gama babu jarabta a rayuwar shi, to lallai bayan Allah sun ce ya duba akwai alamar tambaya cikin imaninsa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal-amsalu. Mafi tsananin jarabta a cikin bayin Allah su ne annabawa, sannan wanda suke kwaikwayon su, sannan wanda suke kwaikwayon su. Gwargwadon tafiyarka da ƙarfin imaninka zuwa ga Allah, to gwargwadon jarabawan da Allah yake maka don ya ga kuma gwargwadon haƙurinka. Wani hadisi yana cewa Allah yana jarabta bawa ne domin ya ga ƙasƙantar da kansa zuwa gare shi. Yayin da aka jarabce mu a mafi yawan al'adar ɗan adam, sannan mutum yake zage damtse da addu'o'i da komawa ga Allah da ibadu da zikirori, duk wani aikin alkhairi, sannan zaka rinƙa rakito shi kana tambaya menene addu'a kaza, ya zikirin kaza, ya sunan Allah kaza da sauransu. To amma in mutum yana cikin jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali, ba kowa da kowa ne yake samun a wannan zuciyar da take lalubo ko da wane lokaci ya zamo yana zikiri ko yana addu'a ba. Don haka kaga shi mumini jarabta alkhairi ne a gare shi, yanda Allah yake cewa Bashir sabiri, kayi bishara wa masu haƙuri. Su bishara, an ce ama mutum bishara, to lallai ana kyautata zaton alkhairai zai samu masu yawa daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ya ce kada su yi tsammanin jinkirin da Allah ya musu ko ƙarfinsu ne ko dabarar su ce, a'a, Allah yana jinkirta masu ne su ci gaba da samun su gaba da rayuwa suna ƙara ɗibga ma kansu laifuffuka. Kamar misali mutum ne ya aje rago wanda daga nan zuwa babbar sallah za a ɗauki wasu watanni, to kullum Za a siyo mashi abincin da aka san zai ƙara mai nama, ya ƙara mai mai, ya ƙara mai girma. Wannan gatancin da ake mashi saboda me? Don ya ci gaba da rayuwa ne? A ana gatanta shi ne don ranar sallah a yanka shi ko? To saboda haka Allah ya tsare mu, irin haka Allah yake wa kafirai, ana barin su su ta jin daɗin rayuwar duniya, su ga komai kaman wannan hanyar da suke ita ce daidai. To saboda Allah bai riga ya rubuta masa rabon lahira ba, suke cin iya rabonsu a duniya. Allah ya tsare mu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah ta'ala ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance dan ya ƙyale muminai ya bar su akan abin da kuke akan sa ba, hatta yamizal khabitha min at-tayyib, har sai ya bayyana ya bambance tsakanin abin da yake ƙazanta ne daga abin da yake mai tsarki. Ma kana Allahu liyudli'akum 'ala al-ghaib. Allah ta'ala bai zamo yana leƙar da ku zuwa ga gaibin sa ba, ma'ana ilimin da yake ɓoye. Wa ma kana Allahu liyudli'akum 'ala al-ghaib walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah subhanahu wata'ala yana zaɓe daga cikin manzanninsa, yana zaɓen wanda ya so. Fa aminu billahi wa rusuli, saboda haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah alaihimu salatu wassalam. Wa in tuminu wa tattaqu, idan kuka yi imani kuma kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, kuna da wata irin lada mai girma a wurin Allah. Saboda haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ayan da ta tabbatar da cewa akwai gaibin da yake ɓance shi, shi kaɗai ne ya san shi. Akwai wanda Allah yake cewa shi kaɗai ya san gaibu, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada, cewa shi ya san gaibu ba zai bayyanar da gaibinsa ga kowa ba illa man irtada min rasulin, sai dai yardaddu daga cikin manzanni. Saboda haka akwai gaibin da manzannin Allah su kaɗai suka sani. Nan kuma akwai gaibin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya san shi, cewa walakin la yajtabi min rusulihi man yasha. A cikin manzannin Allah dukkan su zaɓaɓɓu ne. A cikin zaɓin da ya masu kuma sai ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka bayin Allah masana Alƙur'ani suka tabbatar da cewa shi gaibu ya zama hawa biyar. Akwai gaibu na Allah shi kaɗai, wanda babu kowa, babu wanda ya san shi sai shi kaɗai ɗin. A wurin Allah dai babu gaibu, abin da ke gaibu abin da ya ɓuya, ma'ana wanda ya ɓoye shi. To shi Allah tunda shi ke da komai, sai dai a ce ya ɓoyar da abin ne bai sanar da kowa ba, amma shi wurin shi babu abin da yake ɓoye. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Saboda haka sai kuma gaibin da babu wanda ya san shi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine na biyu wanda a walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Duka manzanni zaɓaɓɓu ne, amma aka gaya ma an ƙara zaɓen zaɓi a cikin zaɓaɓɓu, to shine zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai kuma gaibin da manzanni kaɗai suka san shi a cikin bayinsa, shine wancan illa man irtada min rasulin, sai.
Sai dai yardaddu a cikin manzanni, manzannin Allah dukkan su yardaddun Allah ne alaihimu salatu wassalam. Sannan kuma sai gaibin da Allah yake sanar da siddiƙai daga cikin bayinsa, su kuma siddiƙai su ne sakatarorin manzanni. Misali, a babban siddiƙi a wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya sanar da shi da wasu daga cikin irinsu wani gaibu ko wani ilimi ɓoyayye wanda ba kowa ya san shi ba. Misali, an ce lokacin da ya kusa wafati yake gaya wa ɗiyarsa Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha cewa na miki kyauta ta kwanjinan dabino, idan fa baki je kika ɗauka ba to wannan dabino zai zamo a cikin kayan gado, ku kuma magadana da ke da ɗan uwanki ne da kuma ɗan uwanki guda biyu, akawaki wa uktaki. Saboda haka sai ta ce to na san dai ƴan uwana maza, na san kuma ƴan uwata mace, wace ce ta cikon biyar ɗin tamu? To shine sai yake gaya mata ɗayan matar shi wacce ba a nan kusa da su take ba, tana da ciki kuma Allah ya sanar da shi abin da za ta haifa ɗin nan mace ce, kuma bayan wafatin shi hakan ta faru, a ita wannan mata tashi ta haifi ɗiya mace. Saboda haka shine gaibu na siddiƙai. Sannan kuma akwai gaibu wanda Allah yake sanar da wa'inda ya zaɓa a cikin bayinsa, ko na kowa da kowa, shine Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqal insana allamahul bayan, wanda da yawan mutane kowa akwai ajiyar da Allah ya bashi, wannan yana fahimta kaza, wannan yana gane kaza, wannan kuma ilimin kaza Allah ya bashi. To duka wa'innan ilmomi ne da suka zo daga Allah subhanahu wata'ala. Amma kuskure ko fita musulunci ne ma kai tsaye a gangancin da wasu suke suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Yana cewa li waqatun ma'allahi la yasu'u fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ina da wani zaɓaɓɓen lokaci tsakanina da Ubangiji Allah, babu wani mala'ika da ya san abin da muke ciki, haka kuma babu wani manzo da ya san me muke ciki ko mun kusancin shi. Haka kuma ya ishe mu a aya inda Allah yake cewa fa'auhi ila abdihi ma auhi, babu wanda ya san wane irin wahayi ne Ubangiji ta'ala ya ma bawansa irin wannan wahayi. Saɓanin yanda Annabi Musa alaihi salamu ya je ganawa da Allah, duk abin da ya faru sai da Allah ya warware shi ya tona a cikin Alƙur'ani, kowa ya san me aka ce, me Annabi Musa ya ce, me Allah ya ce, amma tilka biya minika ya Musa ko qala hiya asaya, har inda ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri inna sa'ata atiyatu. Duk abin da ya faru Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari tsakanin shi da Annabi Musa alaihi salam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai kaɗai ya ce a fa'auhi ila abdihi ma auhi. Don haka sirrin da ke tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to babu wanda ya san shi sai shi ɗin. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Qur'ani yana cewa ma huwa ala al-ghaibi bi banin, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake nufi. Don haka yana da ilimin da kowa da kowa ma baya da shi. Allah ya zaɓe shi ya bashi. Allah ya ƙara mana ganin girmansa. Allah ya tsare mu daga dukkan halarto wani abu a zukatanmu wanda yake zama raini a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, abin da muka karanta daidai da falala Allah, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi saboda rashin ilimi Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ya sa muna cikin zaɓaɓɓun bayinsa a cikin wannan wata. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji ƙan iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah ka biya buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Wanda ba alkhairi ba ka musanya shi zuwa alkhairi. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu buƙatunmu. Allah ya biya mu ƴan uwanmu da muke musu addu'a. Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Abinda ba alkhairi ba Allah ka canza shi zuwa alkhairi.
Abinda muke tsoro Allah ya tsare mu, abinda muke nema na alkhairi Allah ka ba mu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya da gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode ma Allah da lafiyar da ya ba mu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, Allah ya ji ƙansu, Allah ya musu rahama. Mu kuma in lokacin mu yayi Allah ya sa mu cika da imani. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.